Ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi, haɗarin yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, haɗarin yi ma Annabi sallallahu alaihi ƙarya, wannan yana da haɗari. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Huraira, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa, ko nan man kadhaba alayya falyatabawwa maqadahu minan nari, duk wanda ya mini ƙarya ya tanaji wurin zaman shi a wuta, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito. To kuma Hammad bin Salama an samu yana cewa fa, wato illa hanta fi hadithi faqad kadhabta alayya, yana gaya ma ɗaliban shi, in ka je kai lahani a hadisi na to kamun ƙarya, fa inni la alhanu, domin ni bana yin lahani. Wato kada ka yi lahani ka juya mai abin da yake faɗi, kamar yadda ya zo cikin Fathul Mughith da jami'a abin aljami li akhlaqir rawi. Kenan in muka zo faɗin magana manzo Allah sallama yana da kyau mu tsare hatta maganar ruwaya bil ma'ana. Malamai sun yi bayani cewa a da da ake ruwaitowa, amma a yanzu da aka gama dawwanawa baya kamata ka yi ruwaya bil ma'ana, sai dai ka kawo shi da lafazin, saboda a tsare saƙon manzon Allah sallallahu, a tsare kada a mai ƙarya. To wasu kuma sai abu ya tabbata sai su ce wai an ruwaito gwaranci daga Annabi sallallahu alaihi, kamar maganar azumin wannan watan da ake yi. Wai ya za a ce a wannan hadisi na Abi Ayyub al-Ansari, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wannan kalmar sittan da nasaban nan wai gwaranci aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi. Imam Nawawi a sharhin shi na Muslim ya ba shi amsa, ya ba shi amsa wanda yake tunanin wai an ruwaito gwaranci. Mujalladi na 8 shafi na 56 ya ce sittan min Shawwal ɗin nan sahihun, wannan ya inganta, wannan lafazi sittan min Shawwal ya inganta. Ya ce walau ƙala sittata bilha, ya ce jaza aidan, in ma ya ce sittata kawai ya ƙara wannan ha, ya ce ya halatta duk wannan fuskar. Ƙala ahlul lugha, Imam Nawawi ya ce ahlul lugha suna cewa yuqalu sumna khamsan wa sittan wa khamsata wa sab'ata, duka suna faɗi. Mun yi azumi khamsan ko khamsata, duka ya halatta irin wannan duka fuska biyu. Wa innama yaltazimuna alha fi almuzakkar kawai, haɗin nan ana lazumta shi a muzakkar ne idza zakaruhu bi lafzihi sarihan fa yaqulu sumna sittata ayyamin, in aka faɗa haka da muzakkar ayyamin, sittata ayyamin, to shine aka lazumta shi. Wala yajuzu sitta ayyamin, a nan wurin ba za ka ce sitta ayyamin ba. To nan ai ba a faɗi ayyam ɗin ba, aka bar shi sitta, don haka wannan ya halatta. Amma in an sa ayyam muzakkar to shine zai zo haka. Fa idza hadaful ayyam, in suka goge wannan ayyam ɗin to jazal wajhani, in ba ayyam duka fuska biyu in kai yayi a larabci. Imam Nawawi yake faɗin wannan. Wa mimma jaa hazful ha fihi, ga misali zai bayar inda aka yi hazafin ha din min muzakkar, yace idza na'am idza lam yadhkur bi lafzihi, gashi nan qauluhu ta'ala yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata, yatarabbasna bi anfusihinna, yace arba'a wa arba'ata ashhur, na'am arba'a ashhur, na'am arba'ata ashhur, nan daga abin nan, na'am wa ashra. To mahallu shahid ai ashara ayyam, yace shine ashara ayyam ɗin nan. Wa qad basattu idaha hadhihi almas'ala fi tahdhib al-asma wal lughat, a can ne yayi bayani sosai, anan ne ya wadda wannan bayanin na tahdhib al-asma wal lughat. Mahallu shahid shine in aka ce sittan min Shawwal ba a yi ma Annabi sallallahu alaihi lahani ba, babu laifi a ciki, dan yana ɗaukan fuskoki biyu, saboda ba a kawo muzakkar na maganan faɗin ayyam ba. Nan ba faɗa ayyam ba shikenan, ya halatta waɗannan fuskoki guda biyu.
Al-Imam Muslim ne ya yi wannan bayanin cikin sharhin da ya yi na abin Imam Nawawi ya sharhi na Muslim, a nan ya ƙara wannan bayanin. Don haka babu wani laifi a cikin shi, babu wani gwaranci a ciki, ba cewa an hana mutane yin wannan wa'azin saboda wannan dalilin kawai, bai yiwuwa. Mas'ala ta gaba ma da yake cewa al-hazru min riwayatil hadis idza ulima annahu kadhib. In ka san ƙarya ne hadisi, to me zai sa ka ruwaito shi? In dai ka san ƙarya ne, to kar ka faɗe shi, wuce kawai. Shi yasa hatta hadisi da ifi ma yake da buƙatan a yi taka tsantsan a kai, don akwai akwalu akan wannan. Ya kawo mana hadisi na Samra bin Jundab, yake cewa wal Mughira bin Shu'ub, duka Mughira bin Shu'ub radiyallahu ta'ala anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man haddatha anni hadithan wa huwa yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin. Wato duk wanda ya ga ya ruwaito wani hadisi daga wurina yana ganin wannan hadisin ƙarya ne aka yi mini, to ɗaya ne daga cikin masu mini ƙarya. Gashi a can baya an gaya mana duk wanda ya ma annabi ƙarya ya samu wurin zaman shi a wuta. Kenan in kana ganin wannan ƙarya ne kuma ka ci gaba da faɗi. Annabi sosai ya ce a yi sallah raka'a kaza, kowace raka'a karanta kaza, a kaza, kai kana ganin ƙarya ne kuma ka ci gaba da faɗi, la. Akhrajahu Muslim, wannan hadisin da muka ji fil muqaddima, haka Tirmidhi ma ce hadisi ne hasanun sahih. To wannan maganan hadisi na rauni, yaya zai zamo hadisi ana ganin shi mai rauni, ya zaka iya faɗi shi, me ya dace? Malamai sun yi zantuka da dama akan wannan gaba. A gurguje kawai abin da za mu ce shine akwai kashin farko wanda suke ganin cewa za a yi aiki da hadisi da ifi, abin nan la yu'mal gaba ɗaya bil hadisi da'if mutlaqan, ko ta wani gefe ba za a yi aiki da hadisi da ifi ba, ko akan fadailul a'mal, ko akan abubuwa ne na tsoratarwa, ko akan menene ba za a yi aiki da hadisi da ifi ba gaba ɗaya. Irin ra'ayin al-Imam Bukhari da Muslim da Abu Zur'a da Abu Hatim, duka Ibn Hibban da Ibn Hazm ma, Ibn al-Arabi Abubakar kenan, Ibn Taymiyya duk sun faɗa haka, Shaukani, su Hassan Sadiq Khan duka ra'ayin kenan, Ahmad Shakir, Albani, Muqbil al-Wadi'i duka sun tafi akan dukkanin wani hadisi da'ifi ba za mu kawo shi ba a ko ba menene. Ra'ayi na gaba kuma za a yi aiki da hadisi da ifi cikin hukunce-hukunce, abin nan ba aiki da hadisi da ifi cikin hukunce-hukunce da aƙida sai dai a fada'ilul a'mal kawai, amma aƙida ko hukunci a gida ba za a yi ba sai dai a fada'ilul a'mal. Shi ma kuma sun kawo waɗansu ƙa'idoji akan wannan, ko wurin kwaɗaitarwa ko wurin tsoratarwa duk za a iya, amma banda hukunci da aƙida. Wanda suke da wannan ra'ayi irin su Ibn Hajar, irin su Annawi, irin su Hafizul Iraqi, irin su Bin Daqiq al-Eid, irin su Ibn Hajar al-Haytami duka sun tafi akan wannan. San'ani, Bin Baz da Fauzan duk sun tafi akan wannan. Su Abdulaziz Ali Sheikh duk suna ganin haka, amma da wasu sharuɗa, ba a sake ba fa. In ka tattara sharuɗan kawai kaman ka sa su gida uku ne. Na farko dai kare zamo raunin da tsanani har ya kai ga ƙarya, ba hadisin ƙarya ba, shi wannan ba a maganin shi, ɗan rauni mai sauƙi haka. Sannan na biyu, duk wanda zai yi aiki da shi ya san fa da me yake aiki, cewa fa mai rauni ne fa. Sai na uku kuma, kar ya zamo wannan abu ne da aka shahara shi wurin aiki da shi, ko kuma ya zamo akwai ingantacce da yake dacewa da shi tun asali kafin a faɗe shi. Don haka tunda da ingantacce kaga ya wadatar. Ala ayyi halin dai salafawa na taka tsantsan wurin aiki da hadisi da ifi, in ma har zaka ambace shi akwai abun kula. Sai hadisai tatattu kamar yadda malam ya haɗa mana tatattu kawai. Matsala ta 42 ya ce 43, 43, alhadhru min riwayatul hadith idza lima annahu kadhib. Na mun yi wannan ayi. Sai da huɗu, 44, alhathu ala husnil khulq. Dama malam yanzu mawallafi mana jawabi kuma ya yi mana bayani akan ɗalibin ilimi ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a da kyautata ma iyaye da kaza da kaza. Bayanin shi ya wadatar insha Allah. Hadisi na Abi Darda ne, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma shay'in athqal fil mizan. Duk wani abu da zai daura kowa Man thaqulat mawazinuhu, abinda muke so kenan fa. Wa man thaqulat mawazinuhu, shi ma abin fa da muke so kenan, muna zuwa ranar alkiyama mizanin mai nauyi. To ga sirri an bamu, abin da ya fi sa mumini sikelin shi nauyi yau malkiyama ba abin da ya kai husnul khulq, kyawawan ɗabi'u bayan imani kenan. Dan ba imani ina ma za su zauna? Bayan imanin ka to kyawawan ɗabi'u. Allah ka azurta mu da kyawawan ɗabi'u, ta magana, ta jiki, ta komai, ta kyautatawa, duka mu zama masu kyawawan ɗabi'u a tsakaninmu. Da yafiya, mu zama masu yafiya, da yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kyauta, haƙuri, far'a. Don aka cewa an talqa akaka bi wajihin taliqin, ko wani hadisi ya ce abin nan mun basir, fuska sakakkiya. Bahaushe ya ce ai shimfiɗan fuska ta fi ta tabarma. Eh, bi ma'ana mu zama masu kyawawan ɗabi'u dai. Wa inna Allaha la yabghadu al-fahish al-badhi, Allah yana fushi da mai alfasha, mutum wanda yake aka ce safi, fahish fi kalamihi, wanda yake mai batsa, mai maganganu marasa ladabi a maganin shi. Kar mu zama masu irin wannan. Allah yana fushi da waɗannan. To muna iya gane kishiyansu shine kyawawan ɗabi'u. Abu Dawud ya ruwaito muktasaran, Tirmidhi ya fito da hadisin da wannan lafazin, kuma yake cewa hadisi ne wanda yake mai kyau ingantacce. Haka nan Ibn Hibban ma. Mas'ala ta 45, al-itisamu bil kitabi was sunna, musamman masu riko da alqur'ani da sunna. Wannan kusan duk wa'azi inda ka je, duk inda ƴan uwa salafawa suke magana kenan. Shi ma malam yau ya buɗe mana jawabin da wannan kwatankwacin wannan magana. Mu zamo da'iman muna kira akan alqur'ani da sunna, alqur'ani da sunna, dan nan ne mafita. Hadisin Abdullahi dan Abbas ne, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba nasa, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma mutane huɗu ba fi hajjatil wada, faqal, a hajjin bankwana yake cewa qad ya isa shaitan bi an yu'bad bi ardikum. Shaitan ya riga ya cire rai, nacin shaitan, amma duk da haka ya iya cire rai. Wannan al'amari ne babba. Ya cire rai akan za a bauta mai a wannan ƙasa ta ku. Walakinahu radiya an yuta'a fi ma siwa dhalika mimma yuhaqiruna min a'malikum, mimma tuhaqiruna min a'malikum. Sai dai fa yana nan yana sa rai akan cewa fa akwai wasu wurare da za ku mai biyayya cikin abin da kuke wulakantawa a ayyukanku. Ba komai ba ne, ai wannan ce makaruhi ne, ai ba haram aka ce ba. Cikin abubuwan da kuke wulakantawa ba ku ganin su da kima, a nan yake sa rai zai ɗibe ku. Fahazaru ayyuhan nas, mutane ku yi taka tsantsan, ku kiyaye wannan. Inni qad taraktu fikum ma in tasamtum bihi falan tadullu abadan. Na riga na bar muku wani abu wanda in dai kuka riƙe shi da kyau har abada ba ku bacewa, shine kitabullah wa sunnatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ƙarshen hadisi. Ba za mu ɓace ba in mun riƙe littafin Allah da sunna Annabi sallallahu, ko abu mustahabi ne mu ɗauke shi da muhimmanci, ko abu makaruhi ne mu ji kyaman shi. Ai shine ya Imam Sa'ad yake ba mu misali, yake cewa ai kaga can inda aka yi maganan wannan, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادي من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Ya raba yanayin yadda mutane suke muminai haka suka kasu. Ya ce waɗannan kamar dai ka ce ma dai musulmi ne da mumini da muhsini. Zalimun li nafsihi yana aikata saɓo har da haram, wajibi ma ya ƙi, shine zalimun li nafsihi. Shi ko muqtasid yana yin abubuwa wanda suke wajibai kuma yana ƙin haramtattu, amma bai damu da yin mustahabai ba, bai damu da tsarin makaruhai ba. Amma sabiqun bil khairati bi iznillah, da wajibi da mustahabi duka zuwa musu yake yi, baya raina komai. Sannan kuma da makaruhi da haram duka gudun su yake, baya raina komai. Allah ka sa mu cikin muhsanai kuma waɗanda suke sabiqun bil khairati bi iznillah. To ƙarashen wannan hadisin ya ce rawahu Hakim ma ya ruwaito, alhakim kenan. Ya ce kuma qad ihtajja al-Bukhari bi ahadisi Ikrima, ai Bukhari ma ya kafa hujja da hadisan Ikrima dan a cikin isnadin shi haka. Wa ihtajja Muslimun, shi ma Muslim ya kafa hujja da hadisan Abi Uwais.
Wasa'ir.